Hudubar tana magana ne akan abin bakin ciki da yake faruwa a yanzu, musamman duk wanda yake bin kafafen yada labarai yana da masaniyar abin da yake faruwa na yaƙi tsakanin ƙasar Isra'ila ta Yahudawa da kuma Falasɗinawa a yankin Gaza, wanda wannan zalunci ne ba ƙarami ba. To a kansa wannan huɗuba take magana. Huɗuba ta fara da gode ma Allah mai girma da ɗaukaka da kuma salati ga fiyayyen halitta manzan Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan haka sai huɗuba take cewa ya koyan uwa musulmai, mu sani mu ƙara jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, domin Allah ya mana wasiya da mu ji tsoron mu da waɗanda suka zo kafin mu. Allah yake cewa lalle mun yi wasici ga waɗanda muka ba littafi kafin ku, kuma mun muku wannan wasicin. Wasicin shine ku ƙara jin tsoron Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara sanya mu cikin bayinsa masu jin tsoron Allah. Ya ku uwa musulmai, idan ɗayanmu yana jin labaran abubuwan da suke faruwa a halin yanzu a yankin Gaza a ƙasar Falasɗinu, to sai ya rasa mami zai ce, ko ya rasa ta ina zai fara. Ana zubar da jinanan bayan Allah a wannan yanki na Gaza a ƙasar Falasɗinu, wanda wannan ta'addanci ya ƙetare ko kuma ya haɗa dukkan nau'uka na jama'a. Tsofaffi ba a ba su ba, mata ba a ba su ba, kai hatta yara ƙanana, wanda duk dokar yaƙi ta duniya da ta musulmi da ta arna ba ta yadda a kashe yara ƙanana a filin yaƙi ba. Amma wannan shine abin da yake faruwa, kuma duniya gaba ɗaya an yi shiru akan wannan zaluncin, kamar ka ce ba abin da ake. Ya ku yan uwa musulmai, lalle ba zai zama boyayyen abu ba a cikin zuciyar kowane musulmi mai imani abin da yake faruwa akan 'yan uwanmu musulmai a yankin Gaza a ƙasar Falasɗinu, wanda su waɗannan bayan Allah suna ƙoƙarin ƙwatar 'yancin su ne da kuma ba addinin musulunci kariya da kuma tsarkake wurarensa masu tsarki wanda ya kamata a tsarkake. To yaushe mutunan da wannan shine manufarsa za a dinga afka masa da kisa, kisan ma irin na mugunta, kisa irin na zalunci, wanda ƙasar Yahudawa Isra'ila take akan waɗannan 'yan uwa Falastinawa, kuma duniya gaba ɗaya, gabacinta da yammaci, kudu da arewa, kowa ya yi shiru akan wannan zalunci wanda yake faruwa. Ba a ƙoƙarin a hana, a'a, wai ƙoƙari ma ake a nuna cewa ƙasar Isra'ila abin da take shine daidai, tana da 'yanci ta kare kanta akan waɗannan mutane masu rauni Falasɗinawa. Ya ku uwa musulmai, halin da Falasɗinawa suke ciki a yanzu hali ne fa wanda ya yi muni ƙwarai da gaske. Ƙasar Falasɗinu yana da kyau mu gane ba ƙasar Falasɗinawa ba ce ba kaɗai, a ƙasar duk wani musulmi ne da ke cikin duniya, domin akwai babban masallaci wanda shine masallaci mafi daraja na uku a duniya, wanda a wannan yanki yake. Kaga ƙasar ba ta su ce su kaɗai ba, ƙasa ce ta musulmai ga baki ɗaya. To amma saboda zalunci irin na duniya, Yahudawa suka zo suka mamaye ƙasar, suka kori mutanen wannan ƙasa, suna zubar da jinin waɗannan mutane tsawon shekara 50 baya zuwa yau. Wannan shi ne halin da ake ciki. Duk bayan wani ɗan lokaci sai ka ji an yi irin wannan abu. To yanzu ba gashi ne yana maimaituwa tun daga ranar Asabar da ta wuce zuwa yau, kusan kwana 6 kenan. Duk wanda ya buɗe rediyo ko zai kalli labarai, wannan su ne manyan kanin labaran da yake fara ji, su ne abubuwan da yake fara gani na kisa na wulaƙanci Da rosa ma mutane dukiyoyinsu da gidajensu, da kuma ƙoƙarin kore su daga ƙasar da tasu ce a kan babi na zalunci. Ya ku bayan Allah, zubar da jinin mutum musulmi abu ne fa wanda yake mai haɗari a duniya ga baki ɗaya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya ta gushe ga baki ɗaya, ya zamanto ba sauran duniya, to shi ne fa ya fi sauƙi a wajen Allah mai girma da ɗaukaka sama da a kashe ran mutum musulmi guda ɗaya. Amma yau ɗin nan ran musulmi nawa ake kashewa a wannan yanki na Gaza inda Falastinawa suke? Ana kashe tsofaffi, ana kashe yara, ana kashe mata, ba irin nau'in mutanen da ba a kashewa. Kaga rai ɗaya, manzo Allah ya ce a kashe ran mutum ɗaya to ya fi sauƙi a wajen Allah a je a roshe ɗakin Ka'aba. To amma yanzu yau rai nawa aka kashe a wannan yanki na Gaza? Kafafen yada labarai wanda suke ɗauko labarai a ƙididdigar su zuwa yanzu suna cewa aƙalla ba a kasara ba an kashe mutum sama da 1,537 a cikin kwana 6 ɗin nan, wanda ba san hawa ba san sauka ba su ji ba su gani ba, an kashe su akan zalunci ne. Mutum sama da 6,268 wanda aka raunata, wanda gobe inda za ka buɗe rediyo za ka ji adadin ya wuce haka. Ana maganar sama da mutum 423,000 wanda an rosa musu mahalli, yanzu ba su da mahalli. Abinda zai tada maka hankali, wanda ya san yankin wurin ziri, ai zirin Gaza ma ake ce mashi da Hausa, wani yanki ne ɗan ƙarami wanda nan ne kaɗai Isra'ila ta yadda mutanen nan su zauna. Sai wani yanki da ke can gefe guda, shi ma ɗan zirin ne, ana ce mai West Bank. To a wannan yankin na Gaza, duk da wuri ne ɗan ƙarami, amma mutanen da ke zaune a ciki sun fi mutum miliyan 2. Tun da suke nan cikin takunkumi suke, ba kada wani abin da ke shigan musu wannan ƙasa sai abin da Isra'ila ta yadda ya shiga. To kuma yanzu gashi wannan ya zo ya faru. Yanzu abin da ma ake cewa sojojin Isra'ila sun ba da awa 24 cewa duk wani farar hula wanda yake son ransa ya fita daga wannan ƙasa. Sannan suna maganar cewa za su kawo hari ta ƙasa, wanda da kafin wannan duk harin da suke kawowa ta sama ne suke kawowa. Wanda daga wancan lokacin zuwa yanzu an kiyasta sun sauke bom wanda ya fi 6,000 bom ɗin da suka sauke a cikin wannan kwanakin. To kuma abin takaicin shine duniya ta yi shiru saboda waɗanda ake kashewa ɗin musulmai ne. Yau an wayi gari shi ran musulmi ko jinin musulmi ya fi komai arha a duniya yanzu. Inda za a kashe mutum kuma ya zamanto musulmi ne, dole ka san an kashe kiyashi, ba a yin komai. Amma yau da za a kama wani wanda ba musulmi ba a kashe, to da duk duniya sai hankalin kowa ya tashi kan wannan kisa da aka yi, sai kowa ya ji cewa an kashe mutum. Saboda me? Saboda hali na kaskanci wanda al'ummar musulmi suka samu kanshi. Muna roƙon Allah ta'ala ya fidda mu daga wannan hali, ya fidda mu daga wannan yanayi mai muni. Ya ku yan uwa musulmai, game da wannan yanki na Gaza ko wannan ƙasa ta Falastinu, Allah subhanahu wata'ala a Alƙur'ani ya yi magana a kanta a wurare da dama. Hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun zo sun yi bayani a kanta don mu gane cewa muna da alaƙa da wannan ƙasar a matsayinmu na musulmai. Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wa idh qulna dkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum ragadan wadkhulul baba sujadan wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin. A wannan ayar da Allah ya ce wa iz qulna udkhulu hadhihi alqarya, ku tuna lokacin da muka ce wa Annabi Musa ka shiga wannan alƙarya, ka shiga wannan alƙarya. Manyan maluman tafsiri na duniya, Ibn Kasir Ya ce wannan alƙarya ita ce Baitul Maqdis. Annabi Musa kuma annabin da Allah ya aiko ne, annabinmu ne. Kaga da Allah ta'ala ya fitar da shi daga Misra, Allah ta'ala ya umarce shi ya baro Misra don a halakar da Fir'auna, sai Allah ya ce ya tafi wannan ƙasa ta Falasɗinu, Baitul Maqdis. Da haka Annabi Musa alayhi salatu wassalam shi da mutanensa wannan gari ne suka yi matsinke lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya halakar da Fir'auna, Annabi Musa ya fito da mutanensa. Haka nan Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Allah ya ce tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya tafiyar dare da bawansa. Bawansa a nan shine manzon Allah. Sai Allah ya ce minal masjidil harami, daga masallaci mai alfarma Makka kenan, ilal masjidil aqsa, zuwa masallacin nan na al-aqsa wanda yake a Baitul Maqdis. Anan Allah subhanahu wata'ala yana magana Isra'i da Mi'raji ne. Lokacin da za a Isra'i da Mi'raji da manzon Allah, ba daga Makka aka ɗauke shi aka yi sama da shi ba, a daga Makka sai da aka zo da shi Baitul Maqdis, sai da aka zo da shi wannan ƙasa ta Falasɗinu. Ya shiga wannan masallaci mai daraja, ya sallan nafila raka'a biyu, sannan ya fito aka yi sama da shi. Kuma da za a dawo da shi ta nan aka dawo da shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kaga wannan masallaci yana da alaka da musulmai kenan, yana da alaka da mu gabaki da. Sannan ya zo a hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Abu Zar al-Ghifari, ya ce na ce wa manzan Allah, ya Rasulullahi, wani masallaci ne aka fara ginawa a duniya? Sai manzan Allah ya ce masallacin Makka. Sai Abu Zar ya ce daga shi sai wanne? Sai ya ce masallaci na biyu shine Masjidul Aqsa wanda yake a Baitul Maqdis. Sai ya tambaye shi ya ce shekara nawa ne tsakaninsu? Manzo Allah ya ce 40 sana, shekara 40. Da haka bayan masallacin Makka, to masallaci na biyu a tarihi wajen ginawa shine masallacin Al-Aqsa. Kuma manzon Allah ya faɗa ce shekara 40 ne kawai tsakaninsu. Da aka ga yana daga cikin manyan masallatan da musulmai suke girmamawa a duniya kenan. Sannan ya zo a hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya manzon Allah ya ce an zo min da wata dabba ana ce mata buraka lokacin da za a tafi Isra'i da Mi'raji da ni. Aka ce in hau wannan dabbar, ya ce da na hau wannan dabbar ba ta tsaya da ni ko ina ba sai a Baitul Maqdis. Manzon Allah ya ce na sauko na ɗaura wannan dabbar inda annabawa suke ɗaura dabbobinsu in sun zo masallacin. Kaga wannan sai yana ma ba manzan Allah ba, annabawa ba da yawa duk sun zo wannan masallaci. Manzan Allah ya ce da ya ɗaure sai ya shiga masallacin nan ya sallar nafila raka'a biyu, sai ya fito, sannan aka yi sama da shi, aka je aka yi Isra'i da Miraji da shi, da aka dawo da shi kuma tana aka dawo da shi wannan dabba tana ɗaure, ya hau ta maido shi gida. Ya zo a hadisin Abu Sa'id Al-Khudri, Allah ya ƙara masa yarda, manzo Allah yake cewa ba a ɗaura gora don tafiyar ziyarar wani masallaci sai masallatai uku a duniya. Ba a yarda ka kai ziyara wani masallaci ba, ziyara irin ta ibada zuwa ga wani masallaci in ba waɗannan masallatan guda uku ba. Masallaci na farko, manzo Allah ya ce masallacin Madina, sai masallaci na biyu masallacin Harami, masallaci na uku sai ya ce masallacin Al-Aqsa. Masallaci na uku shine Al-Aqsa. To kaga waɗannan hadisai da ayoyin da muka kawo duk suna nuna mana cewa wannan ƙasa ƙasa ce ta musulmai, ba ƙasa ce ta Falasɗinawa kaɗai ba. Da haka abin da yake faruwa a cikinta na zalunci da take doka, to lalle ya zamanto yana damunka kuma yana maka raɗaɗi, saboda ana taɓa wata ƙasa wadda ƙasa ce ta musulmai, ana taɓa waɗansu bayan Allah wanda ‘yan uwanka ne musulmai. Kuma abin da zai baka mamaki, wai a duniyar da take bugun gaba da dokoki na ƙasa da ƙasa, akwai dokoki na ƙasa da ƙasa, da dokoki na yaƙi, da dimokuraɗiyya, da kare 'yancin ɗan adam, Da kare 'yancin yara, da kare 'yancin mata. Duniyar da take bugun gaba tana alfahari da wannan, a irin wannan duniyar ne kuma za a zo ana cin mutuncin yara ƙanana. A irin wannan duniyar ne za a zo ana cin mutuncin mata. A irin wannan duniyar ne za a zo ana karya tsari da doka na tsakanin ƙasa da ƙasa, kuma duniya gaba ɗaya ta yi shiru. Ƙasashen da ma ba sa goyon bayan wannan abin ba sa iya fitowa su yi magana, don suna jin tsoron in sun yi magana manyan ƙasashen duniya za su yi musu magana. Don haka kowa ya zuba ido, ana ji ana kallo, Isra'ila tana ɗauko manyan makamai da manyan jiragen sama na yaƙi, tana kawo hare-hare na zalunci, na kisan kai, na zubar da jini, tana kashe bayin Allah ba ji ba gani ba ƙaƙƙautawa. Amma wai ba za a fito a ce wannan zalunci ba ne ba. Kowa ya shiru, abin da Isra'ila take yi daidai ne, ai kare kanta take yi, ai jinta akai. Wannan wani irin adalci ne? Wannan wani irin tsari ne duniya take a kan shi? Wannan wani irin doka ce tsakanin ƙasa da ƙasa ta ba da dama a yi haka? Kenan mai ƙarfi ya danna wanda ya fi ƙarfi? Amma ba komai, Allah yana kallon su, kuma insha Allah ta'ala Allah ba zai bar wannan zaluncin ba. Ya ku yan uwa musulmai, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mana a wani hadisi cewa duniya ba za ta tashi ba har sai an yi wani yaƙi tsakanin Yahudawan nan da suke wannan zaluncin a yanzu da kuma jama'ar musulmai. Manzan Allah ya ce za a kashe Yahudawa har saboda kisan da ake musu, ba Yahude zai tafi yana neman inda zai ɓoye, zai je ya ɓoye bayan ice, wani zai hau dutse ya ɓoye. Manzan Allah ya ce sai sojan musulmi ya zo wucewa a ƙarƙashin iko na Allah, sai wannan dutsen Allah ya ba shi ikon yin magana, wannan itaciyar Allah ya ba ta ikon yin magana, ta ce ya kai musulmi, taho ga wani ba Yahudi ya ɓoye a bayana. Sai wannan musulmi ya zagaya kama wannan ba Yahudan ya aika da shi lahira. Manzo Allah ce banda wani icce guda ɗaya, ana ce masa iccen gargat. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rubuto shi. Wannan ba ko shakka zai faru. Da haka su iya zaluncin da za su iya yi, su duk abin da za su iya yi na cin mutuncin mutane da karya alfarmar ɗan adam da take haƙƙin ɗan adam, amma wannan lokacin insha Allah ta'ala ko kusa ko nesa sai ya zo wanda su ma za su wulaƙanta. Wanda kuma sun wulaƙanta, to tarihi ne zai sake maimaita kansu, domin dama a tarihi a baya an sha wulaƙantar da su, an masu kisan kiyashi, tarihi ya nuna haka. To insha Allah ta'ala duniya ba za ta tashi ba sai al'ummar Yahudawa azzalumai sun sake shiga wannan mugun halin na wulaƙantuwa a duniya da kisa saboda abin da suke aikatawa na zalunci a bayan ƙasa. Da haka lokacin su ne yanzu su yi, amma lokaci zai zo wanda kuma al'amarin zai juya, su ma za a zo a yi musu irin wannan ta'addancin da suke yi a yanzu. Da haka ya ku yan uwa musulmai, ba kawai za mu tsaya mu runguma hannuwa ne mu ce to tunda Allah ya ce za a yi haka ta harshen manzan Allah a ba su sai lokacin ya zo. A'a, wallahi dole ne mu wani abu, dole ne mu wani abu don kalubalantar wannan zaluncin da ake. Dole ne al'umman musulmi a duniya gaba ɗaya, duk inda wani musulmi yake, wallahi wajibinsa ne wani abu akan wannan zaluncin da Isra'ila take yi a yau akan Falasɗinawa. Wajibi ne wannan. Wajibi ne mai riko da duk wani sababi wanda zai taimaki waɗannan 'yan uwa namu. Wanda daga cikin sabubban nan akwai addu'a, akwai addu'a. Addu'a sababi ne na cin nasara, addu'a sababi ne na kare musiba da bala'i in ya faɗo. Da haka wajibi ne mu dinga taimaka ma waɗannan bayan Allah, 'yan uwa musulmai na Falasɗinawa masu rauni, wanda ake fitar da su daga gidajensu, ake kashe su ba tare da laifin komai ba, sai da sun kasance su musulmai ne. Mu taimaka musu da addu'o'inmu a duk lokacin da za mu yi addu'a, mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya yaye musu wannan fitina, ya yaye musu wannan musiba. Mu roƙi Allah ta'ala ya kawo canji a cikin al'amuran nan. Wannan aƙalla mun yi abin da za mu iya yi, saura kuma sai mu bar ma Allah mai girma da ɗaukaka, mu ga abin da Allah shi kuma zai yi. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare waɗannan 'yan uwa namu Ya sanya musu mafita, ya ba su haƙurin juriyar ɗaukar wannan jarabawa da suke a ciki, ya sanya musu mafita. Wannan azzaluman mutane da suke wannan zalunci, muna roƙon Allah ta'ala ya wulaƙanta su, ya lalata aniyarsu. Allah kada ya ba su nasara akan waɗannan 'yan uwa namu. Allah ya mai da mugun nufinsu akan kansu. Allah kuma mai iko ne akan haka. Addu'ar mu ta biyu, ya ku 'yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba, addu'a ce ta neman zaman lafiya mu ma a cikin mu. Kamar yadda waɗancan 'yan uwa namu suke cikin wannan hali, mu ma a nan muna da 'yan uwa da kusa da mu wanda su ma cikin irin wannan halin suke ciki. Duk kun sani garuruwan nan na gefen mu da cikin irin wannan yanayi suke. Mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a dukkan garuruwanmu da jihohinmu na musulmai da ma Najeriya gabaki ɗaya. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka kare mu daga wannan aiki na 'yan ta'adda masu kisan mutane. Allah ka mai da mugun nufin su akan kansu. Sannan addu'a ta biyu munasaba da wannan, mun yi bayani nan kwanaki akan matasa wanda aka ɗauka, wanda aka ba horo don su taimaka ma jami'an tsaro wajen abin da ya shafi yaƙi da waɗannan mutane masu ta'addanci. A wancan lokaci mun yi addu'a muka ce Allah ta'ala ya sa mu abin albarka. To alhamdulillahi, a cikin makon nan, ina ji shekaran jiya ne, mai girma gwamna an yaye waɗannan matasa, an gansu, duniya ta gansu, an ga irin horon da aka ba su. To muna roƙon Allah ta'ala, waɗannan mutane da aka ɗauka aka ba wannan amana, Allah ta'ala ya ba su ikon kiyaye wannan amana. Mu roƙi Allah ta'ala ya sa wannan abu da aka yi ya zama sanadiyar kawo ƙarshen wannan ta'addanci. Sau da yawa jami'an tsaro, sojoji ko 'yan sanda, za su bi waɗannan mutane ɓarayi, amma lokaci ba su iya shiga cikin daji inda suke. An sha samun irin wannan. Ko kuma ga 'yan ta'adda sun zo, a ta buga ma 'yan sanda, a ta buga ma sojoji waya, su ƙi zuwa. Sai mutanen nan sun yi iya ɓannar da za su iya sun tafi, sai ga sun zo lokacin. To waɗannan matasa ana sa ran su su taimaka ma jami'an tsaro, tunda duk mutane ne na wuraren aka ɗauko, wajen shiga dazuzzukan nan, saboda su 'yan gari ne. Su taimaka ma jami'an tsaro a zamanto cewa maimakon a jira ɗan ta'adda sai ya zo ya kawo hari sannan a bi shi, a tun kafin ma ɗin ya zo a je a same a gida shi ma a kai mai farmakin. Wannan shine manufar kafa wannan runduna, kuma kamar yadda muka ce muna addu'a Allah ta'ala ya kawo agajinsa a cikinta. Sannan muna kira ga sauran gwamnoni, musamman gwamnoni na arewa, arewa ma musamman arewa ta yamma, jihar Sokoto, jihar Zamfara, jihar Kaduna, musamman waɗannan jihohin su masu taimaka su kafa irin wannan runduna da ya zamanto amma abin ƙofar rago. Muna fatan Allah ta'ala ya ba su ikon yin hakan. A ƙarshe akwai bayan Allah da suka ce mu sanya su a cikin addu'a. Allah ka san mu, ka san bukatocinmu, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Bukatunmu wanda ba alkhairi a cikin Allah ka canza mana da abin da zai zama alkhairi, ka biya mana duniya da lahira. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salati yaghfirullahu li wa lakum.